Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karanta mana farkon suratul Baqara.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ci gaba dai.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Farkon suratul Baqara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alif lam mim. Sai ya ce mana zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafin babu shakka a cikinsa. Littafi ne gaskiya daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Hudan lil muttaqina, shiriya ga masu kiyaye dokokin Allah. Qur'ani shiriya ne ga masu kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kafin ka gane bayanin suwaye Qur'ani ke zama shiriya gare su, domin daga kan wannan ayan siffar su ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya jera. Qur'ani shiriya ne lil muttaqina ga masu kiyaye dokoki, ya siffanta su cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Da su Allah maɗaukaki ya fara bayani a cikin suratul Baqara. Kafin ka san mutanen da Qur'ani ke zama dalilin shiriyar su, dole sai ka saurari wannan bayani da zan yi. Idan ka sani ka tuna, in baka sani ba to ka saurara. Suwaye Qur'ani ke zama shiriya gare su? Allah ya siffanta mana su a farkon suratul Baqara, ya ce al-muttaqun hudan lil muttaqin. Su ne al-muttaqun. Kenan in kana so ka san waɗanda Qur'ani ke zama shiriya gare su, dole sai ka san suwaye ake nufi da almuttaqun. Domin da Allah maɗaukaki ya faɗa mana cewa Qur'ani na zama dalilin shiriya, sai ya ce shiriyan nan tana samuwa ne ga almuttaqun, hudan lil muttaqin. Qur'ani dalilin shiriya ne amma fa lil muttaqin. Akwai wata aya da take cikin suratul Fatir. Wannan ayan ta kasa mana musulmai kashi uku waɗanda suke aiki da wannan littafin na Ƙur'ani. Ayan tana cikin suratu Fatir, ita kaɗai ce a Ƙur'ani. Malaman sunna suna ɗaukan wannan ayan a matsayin sikeli na gane darajar musulmai da kuma gane suwaye Ƙur'ani ke zama shiriya gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala a suratu Fatir ya ce thumma awrasna alkitaba alladhi nastafaina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce thumma awrasna alkitaba alladhi nastafaina. Sa'annan mun bar gadon wannan littafin Qur'ani, littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ga wata al'umma da muka zaba. Mun bar gadon littafin Qur'ani ga wata al'umma da muka zaɓa. Wace al'umma ce Allah ya zaɓa? Ita ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun bar musu gadon wannan littafin. Abin da ya sa aka kira barin littafin da sunan gado, domin ana samun karni bayan karni daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi karnin sahabbai sun yi aiki da Qur'ani sun mutu sun bar shi. An yi karni na tabi'ai su ma sun yi aiki da littafin Qur'ani sun mutu sun bar shi.
Ga ƙarni na tabi'in tabi'ai, su ma suka yi aiki da littafin Qur'ani, sun mutu sun bar shi shekara 1423 yanzu. Za a yi wannan al'umma ta gaji Qur'ani, ta mutu ta bar Qur'ani. Haka nan za a yi ta yi har zuwa tashin kiyama. Allah ya bar Qur'ani shine littafin gado ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Awrafna alkitaba, mun bar gadon littafin Qur'ani. Mun bar gadon littafin Qur'ani ga wane? Allazi nasfaina, al'ummar da muka zaba. To al'ummar Annabi Muhammad da suke gadon wannan littafin Qur'ani hawa uku ne, tun daga kan zamanin manzon Allah har zuwa tashin kiyama. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasa su cikin ayan kashi uku waɗanda suke gadon Qur'ani. Faminhum zalimun li nafsihi, daga cikin al'ummar manzon Allah akwai wanda ke cutan kansa. Gashi dai yana cikin al'ummar Annabi Muhammad, to amma kuma yana zaluntar kansa. Kashi na farko kenan, azzalumai cikin al'ummar Annabi Muhammad. In ka duba al-Kashaf, tafsirin Imam Zamakhshari, ya ce zakarahum awwalan lil idani bi kasratihim, da su Allah ya fara saboda ya sanar da mu cewa su suka fi yawa a kowane zamani. Waɗanda suke zaluntar kawunansu cikin al'ummar Annabi Muhammad su suka fi yawa a kowane zamani. Don haka yasa Allah ya fara gaya mana su ne kashi na farko cikin al'ummar manzon Allah. Wato daga cikin al'ummar Annabi Muhammad akwai kashi na farko, wannan kashi na farko su ne waɗanda suke cutar da kawunansu. Allah ya ce wa minhum muqtasidun, to akwai kuma wanda ke tsaka-tsaki, suna nan tsaka-tsaki, ba a cewa ba sa koyi da sunnar Manzon Allah, kuma ba a cewa ba sa sabon Allah. Wa akharuna khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alayhi. Sun cuɗanya ayyukansu kashi biyu, akwai mai kyau akwai mara kyau. Wato ayyukansu kamar hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa. Wannan su ne mataki na biyu na al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muqtasid, waɗanda suke tsaka-tsaki ta wajen biyayya ga manzon Allah, ta wajen riƙon Ƙur'ani. Su ba a cewa sun riƙi Ƙur'ani hannu biyu, kuma su ba su yi watsi da Ƙur'ani ba. To sai kashi na uku shine Allah ya ce wa minhum sabiqun bil khairati, daga cikin al'ummar manzon Allah akwai waɗanda suka tsere ma kowa ta wajen ayyukan alheri bi iznillahi, amma su ma waɗannan da yardan Allah ne, ba dan ikon su ba. Zalikal fadlul kabir, wannan ita ce falala babba. Malamai suka ce don haka mabiya Annabi Muhammad kashi uku ne. Akwai zalimun da nafsihi, mai cutar da kansa, mai zaluntan kansa, domin duk mutumin da yake aiki da littafin Qur'ani ya cuci kansa. Sannan akwai wanda yake tsakatsaki, yana ƙoƙarin koyi da sunnar Manzon Allah, yana ƙoƙarin aiki da karantarwar Qur'ani, amma ana samun cikin ayyukansa ɗin akwai ɓatattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cikin hadisai ingantattu. Sannan wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, akwai kuma cikin al'ummar manzon Allah waɗanda suka tsere ma kowa, to wannan ma da yardan Allah ne ba domin ikon kawunansu ba. Mataki uku kenan. Hadisin da yake bayyana mana wannan aya ta Suratu Fatir shine hadisin da ya taho cikin littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 4777, da littafin Muslim hadisi na 8, hadisin Sayyiduna Umar, yana cikin Arba'unan Nawawiyya. Sayyiduna Umar ya ba da wani labari mai tsawo, ya ce khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah ya yi masahabbansa huɗuba.
Yayi huɗuba, yayi huɗuba, wa qala, sai ya ce musu: "Saluni, ku tambaye ni duk abin da kuke so, zan ba ku amsa." Wannan yayi tambaya, manzon Allah ya bashi amsa. Wannan yayi tambaya, manzon Allah ya bashi amsa. Sayyidina Umar ya ce, ba da mantaha Rasulullahi, bayan manzon Allah ya gama amsa tambayoyin al'ummarsa, jalasa, sai ya zauna. Kun sha jin wannan hadisi. Annabi yana zama kan mimbari, yana zama kai kan shimfiɗa. Manzon Allah ya yi huɗuban a tsaye, da ya gama huɗubar sai ya zauna. Zamansa ke da wuya, sai ga wani mutum ya bullo masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yamshi, yana tafiya akan sawunsa. Bai taho akan abin hawa ba, bai taho akan raƙumi ko doki ko alfadari ba. Sayyidina Umar ya siffanta wannan mutumin ya ce shadidu sawadi sha'ari wal lihya. Wannan mutumin yana da tsananin baƙin gashin kai da kuma gemu. Sumar kansa yana da tsananin baki, sannan kuma gemunsa ya yi tsananin baki. Ahsanun nasi wajhan, kuma duk gurin ba wanda ya fi shi kyawun fuska, kyakkyawan mutum ne. Atyabun nasi rihan, kuma gashi kayan da yake sanye da shi na kamshi, turaren da ke kamshi na jikinsa babu mai irinsa a wannan gurin. Dosowansa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka daga kawunansu suna kallon wannan mutumin. Sayyidina Umar ya ce laisa min albaladi, mutumin dai gashi kuma kowa ya sani ba dan garin ba ne. Wa laisa alaihi atharu safari, kuma babu alamar tafiya a jikin wannan mutumin. Gashi ba dan gari ba, domin ko ba wanda ya san shi. Sannan kuma ai bako ana gane cewa bako ne ta wasu alamomi na tafiya. Shi babu alamar tafiya tare da shi, kayansa farare kal, gashi nan tsaf tsaf. Wala ya'rifuhu minna ahadun, amma kuma ba wanda ya san shi cikin mu. Lokacin da ya iso inda manzon Allah ke zaune, yayi wasu abubuwan mamaki kamar guda tara shi wannan mutumin. Na farko, lam yajlis wara al-jama'a, bai zauna a bayan jama'a ba, domin Annabi na zaune, sahabbai na zaune gabansa. A bisa ka'ida in ya iso wannan gurin sai ya zauna a ƙarshe, amma shi da isowansa bal takhaffan nasu hatta wasala ala amaman nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yana isowa majalisar manzon Allah sai ya dinga tsallake mutane sai da ya iso gaban Annabi, gashi ga manzon Allah. Wannan abu ko an hana shi, domin a karantarwar manzon Allah idan ka taho guri ka samu mutane suna zazzaune, to ka zauna a ƙarshe. Khairul majalisi akhiruhu. Idan ka taho guri kaga mutane suna zaune, kar ka tsallake jama'a ka ce sai ka shigo tsakiyar taro, ba shi da kyau. Ka zauna a can ƙarshe. Amma shi wannan mutumin sai ya dinga tsallake sahabban Annabi sai da ya iso gaban manzon Allah. Fa nazara ba'dhum ba'dan, sai wannan sahabin ya dubi wannan, a ya dai lafiya, wannan fa ba mu san shi ba. Ya turna suna cewa ma na arifu haza, ba mu san wannan, karfe je ya cuci Annabi. To amma ba su garaje, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ana zaune gabansa baka da ikon yin komai sai manzon Allah ya baka izini. Saboda haka ba su da ikon buge wannan mutumin, domin tsoron cewa ko ya taho ne ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin mamaki na farko da mutumin ya aikata. Abu na biyu, Sayyidina Umar ya ce bai yi sallama ba, illa min tarafil bisati, sai da ya taho gefen shimfiɗar Annabi Muhammad. Gashi ga shimfiɗar da manzon Allah ke zaune a kai. Wannan ma ai an hana. Ya kamata lokacin da ka iso wurin mutane suna zazzaune, kafin ka shigo cikin wurin zaman sai ka ce assalamu alaikum. To shi bai yi sallaman ba sai da ya iso gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin ya ba masahabbai mamaki. Abu na uku, sallamar da ya yi sai ya yi ta keɓaɓɓiya, bai yi sallaman nan ga kowa da kowa ba. Maimakon ya ce assalamu alaikum sai ya ce assalamu alaika ya Muhammad. Kuma bai yi sallaman ba sai da ya iso ga shiga Annabi Muhammad. To wannan ma ai an hana. Yaya za ka kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sunansa babu wata alama ta girmamawa?
Ai idan kana cikin masu ƙaunar manzon Allah, bai kamata a ce ka kira sunan annabi haka nan gatsau, Muhammad, assalamu alaika ya Muhammad, maimakon ya ce ya Rasulallah, sai ya ce assalamu alaika ya Muhammad. Wannan ma Allah ya hana. Sa ta ja'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Allah ya ce kada ku sa kiran annabi kamar yadda kuke kiran juna, Garba, Tanko, Barau, Mamman. Ba a kiran annabi haka, ba a cewa Muhammad, sai dai a ce Rasulullah. To ko kansulan kuma kun ba shi girma, bare manzon Allah. Ka je gaban shugaban kasa ka ce ya Obasanjo, security ce lafiya, sai ka ba shi wani lafazi na girmamawa. To rashin girmama annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ya ba wa sahabban annabi mamaki. Don haka kowa da ke zaune gurin sai ya daga ido yana kallon mutumin, yana so ya gani shin wannan mutumin zai cuci annabi ne ko yaya, don yana da alamomin makiyin manzon Allah ne. Ya taho guri ya tsatsallake wuyan mutane kuma an hana. Da ya zo bai yi sallama ba sai da ya iso shimfiɗar manzon Allah. Sallamar da ya yi, maimakon ya yi ma kowa sai ya kira annabi shi kadai, kuma kiran ma babu girmamawa a ciki. To annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya mayar masa da amsa ya ce wa alaikas salam, assalamu alaika ya Muhammad, ya ce wa alaikas salam. Sayyiduna Umar ya ce abu na huɗu da ya ba su mamaki, kala sai ya ce udunu minka ya Muhammad, matso kusa da kai, ga ka ga shimfiɗar annabi, duk da haka bai ishe shi ba, ce in matso kusa da kai. Kala sai manzon Allah ya ce udunu, matso. To ku duba nan, mai yasa da ya iso gaban annabi sai da ya nemi izinin ya matso kusa da shi? Me yasa bai matso kusa da manzon Allah din ba? Saboda ya sani ya iso ƙarshe, ya iso makura, hakurin sahabbai ya zo ƙarshe. Da ya taka kafa guda ya matso ga annabi ba tare da ya tambayi manzon Allah ba, tuni wani yana buge shi. Ya sani, ya san ya kawo makura na haƙurin sahabban annabi, don haka sai ya ɗaga muryarsa kowa na ji. Udnu minka ya Muhammad, in matso kusa da kai, suna ji. Annabi ya ce udnu, matso. To kaga ba mai bugunsa ko? Da bai nemi izini ba wallahi ana bugunsa. To abu na biyar, yana zuwa sai ya zauna gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su taɓa ganin irin wannan zama ba, ka zauna gaban malami ga ka gashi. Na shida, asnada rukubataihi ila rukubataihi, ya haɗa gwiwoyinsa cip cip da na manzon Allah. Sai da ya haɗa su, sahabbai ba su taɓa ganin irin wannan zaman ba. Sai na Umar ya ce na bakwai, wa ba kaffaihi ala fakhidhihi, sai ya ɗora tafukan hannayensa ma akan cinyoyin manzon Allah. Kai, baki ɗaya wanda ke gurin hankalinsa sai ya koma kan wannan mutumin, ana dai sauraro a ga me zai yi ko me zai faɗa. Da ya tabbata hankalin sahabbai ya dawo kansa, sai ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi. To abin da ya ba ma sahabbai mamaki, idza sa'ala wa ujiba, in yayi tambaya aka bashi amsa sai ya ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Kamar kai ne malami, kai da ka zo tambaya me hukuncin kaza, an baka amsa ya ce to malam ka faɗi gaskiya, ka zo kura malami kenan ko? Wannan abin ya ba su mamaki. Faqala Umar, Umar ya ce fa'ajibna lahu, mun yi mamakin wannan mutumin, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayan annabi kuma idan manzon Allah ya bashi amsa sai ya gaskanta manzon Allah. Ya yi tambaya kan abubuwa guda uku. Na farko ya tambayi manzon Allah akan menene musulunci. Na biyu ya tambaye shi menene imani. Na uku ya tambaye shi menene al-ihsan, kyautatawa. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsan tambayoyinsa, gamawa ke da wuya sai ya tashi. Wannan shine abu na tara wanda ya ba mu sahabbai mamaki, babu sallama.
Yana miƙewa bai ce wa annabi na gode ba, bai ce masa sai an jima ba, bai ce masa assalamu alaikum ba, bai ce masa to sai an jiman ku ba. Yana tashi kawai sai kama hanya ya tafi. Ha? Kuma gashi tambayoyin da ya ba alamar mai neman ya karu ba ne. Domin an ba shi amsa ya ce sadaka, ka faɗi gaskiya. Yana gamawa ya tashi ya tafi. Suna ta kallon shi sai da ya sha kwana ya ɓace. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ce alayya bir rajuli, maza ku kawo mun mutumin nan. Haba, wuf, sahabbai suka tashi. Ana rige rige, wannan yayi kudu, wannan yayi arewa, wannan yayi gabas, wannan yayi na yamma. Sayyidina Umar ya ce fa talabnahu kullu matlabin, mun neme shi sama da ƙasa, falam naqdir alaihi, ba mu gan shi ba. Ya bace. A yanzu nan fa ya bar nan gobe. Sun neme shi duk sun rasa. Sun dawo suna haki. Bayan sun zauna, manzon Allah ya tambaye su, atadruna man haza, ko kun san waye wannan? Kace ba mu sani ba ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce haza Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Wannan mala'ika Jibrilu ne, ya zo ne kawai don ya koyar da ku addinin. Sai annabi ya ce musu khudhu anhu, duk abin da ya faɗa ku riƙe shi da kyau. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa, ma shabbaha alayya munzu atani qabla marrati hadhihi. Mala'ika Jibrilu bai taɓa rikida ya zo min a siffa ta ɗan adam ba in ban da wannan lokaci. Wa ma araftuhu hatta walla, kuma duk abin da yayin nan ban gane shi ne ba sai da ya juya ya tafi, sai da ya ɓace lokacin da ya sha kwana, lokacin na gane cewa mala'ika Jibrilu ne. Saboda haka duk abin da ya faɗa ku riƙe. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da kuma Muslim, hadisin Sayyiduna Umar bin Khattab, amirul mu'minina, halifa na biyu, halifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce abin da ya sa mala'ika Jibrilu ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam a siffa ta ɗan adam, kuma ya yi waɗannan abubuwan mamaki guda tara, saboda dalilai guda biyu ne. Na ɗaya, don ya ja hankalin sahabbai. Waɗannan abubuwa da ya yi masu ban mamaki, waɗanda suka saba ɗabi'a irin ta ɗan adam, ɗabi'a irin ta ɗalibi wanda ke neman fahimta wajen malami, za su sa sahabban annabi su mai da hankali gare shi, su saurari duk abin da zai faɗa. Shi yasa ya kawo waɗannan gara'ibul ashiya, abubuwan mamaki. Sannan abu na biyu, dalilin da yasa ya yi waɗannan abubuwa, da ya taho bai yi sallama ba sai da ya iso gashi ga manzon Allah. Da ya tashi sallama ya ce assalamu alaika. Da ya tashi kiran annabi ya ce ya Muhammad, babu girmamawa. Sannan kuma ya ce udunu minka, in matso kusa da kai. Manzon Allah ya ce matso. Ya zauna gaban annabi, ya haɗa gwiwoyinsa da na annabi, ya ɗora tafukan hannayensa akan na annabi. Hai, irin wannan zama in aka yi gaban wani malami zai kai bugu. Ka zo karatu gaban malam, ka haɗa gwiwarka da na malam, ka ɗora tafukan hannayenka a kan cinyoyin malam, anya malam ko zai barka? Akwai alamar rashin ladabi. To shi mala'ika Jibril ya yi haka ne kawai don ya jarabta haƙurin annabi Muhammad. Domin Allah ya umarce shi cikin Ƙur'ani ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, mai tambaya kada kai masa tsawa. To saboda ya gwada haƙurin manzon Allah, shi ya sa ya yi waɗannan abubuwa guda tara, abubuwan mamaki. To manzon Allah dai ya ci jarabawa, domin bai gwada rashin haƙurinsa ba. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum a suratu Ala Imran.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah, saboda wata rahama ta Allah, Wata rahama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, saboda wannan rahama linta lahum, kuma tausayi da kake ba wa sahabbanka, wanda duk ya zo maka kana karɓansa da haƙuri, to wannan ya sa mutane suke ta shiga addininka saboda sauƙin halinka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah mai sauƙin hali ne, kuma sauƙin halin nan rahama ce ta Allah Maɗaukaki da ya bashi. Don haka yasa zamanin Annabi mutane suke ta karɓan addinin Musulunci. Mutum zai yi ƙiyayya da manzon Allah dan bai san shi ba, da ya zo ya yi mu'amala da manzon Allah sai ya musulunta. Kafin ya ga manzon Allah yana cikin maƙiyan Annabi, amma da ya iso ga manzon Allah ya yi mu'amala da shi sai hancin sai ya sauka, nan take sai ya kaunaci manzon Allah. Allah ya ce walau kunta faddan, da a ce ka kasance mai kaushin hali, galizal qalbi, mai kaurin zuciya, lam faddu min haulika, da duk sun watse sun barka. Da kana da kaushin hali, kana da kaurin zuciya, kanwa uwar gami, ba a maka ka ƙyale, dole sai ka rama, ba ka yafewa, to da ba mai binka. An ce mai kiran tsuntsaye baya daga kara. In ya daga kara me zai faru? Tsuntsaye sai su tashi su bashi. Haka Allah ya siffanta manzon Allah. Da ka kasance mai kaushin hali, mai taurin zuciya, wallahi kowa gudu zai yi barka, komai gaskiyarka. Kyawun hali shi ke sa wani ya yi ƙaunar addininsa. Sai Allah ya ce wa Annabi fa'fu anhum, ka riƙa yafe wa al'ummarka ko sun saba maka. Wani zai taho mutumin ƙauye ne, a ƙauyensu suna da wasu ɗabi'u marasa kyau. Idan ya taho maka sai ka tarbe shi a matsayinsa na mutumin ƙauye jahili. Wastaghfir lahum, wani ma zai cuce ka, in ya cuce ka sai ka ce Allah ya gafarta ma. Wa shawirhum fil amri, har ma ka riƙa shawartan su cikin al'amuranka. Fa idza azamta, lokacin da ka yunkura za ka yi wani abu, fa tawakkal ala Allah, sai ka dogara da wahayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu tawakkali. Kafin manzon Allah ya mutu, kaf ƙasar Larabawa sai da aka wayi gari babu wani gari da babu ba a samu musulmi ba. Mutane sun shiga addinin Musulunci. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mala'ika Jibrilu a irin waɗannan siffofi da ya zo masa, bai gwada masa kaushin hali ba. To yana da kyau ku duba tambayoyin nan da mala'ika Jibrilu ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko ya ce masa akhbirni anil Islami, ka bani labarin abin da ake cewa al-Islam, Musulunci. Manzon Allah ya ce an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Al-Islam shine ka hada abubuwa guda biyar. Annabi ya ba wa mala'ika Jibrilu amsa. Al-Islam shine ka hada abubuwa guda biyar. Na farko kalmar shahada, na biyu ka tsaye da sallah, na uku ka ba da zakka, na huɗu ka yi azumi, na biyar ka ziyarci ɗakin Allah idan hali ya sawwaka gare ka. Idan ka haɗa abubuwa guda biyar ɗin nan ka zama musulmi. Mala'ika Jibril ya ce masa sadakta, ka faɗi gaskiya. Ya ce to fa akhbirni anil iman, ba ni labari game da imani. Ka ba ni labari game da musulunci, ka ba ni labari game da imani. Sai manzon Allah ya ce masa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani shine kai imani da Allah, ka yarda akwai Allah, ka gaskanta cewa akwai Allah, ka gaskanta cewa akwai mala'iku, ka gaskanta cewa Allah ya saukar da wasu littattafai, ka gaskanta an samu manzanni, ka gaskanta akwai ranar ƙarshe da duniyar nan za ta tashi, akwai ranar tashin kiyama, ka yi imani da ƙaddara, daɗinsa da ɗacinsa. Idan ka yi waɗannan abubuwa guda shida, shi kenan ka zama mai imani. Sai ya ce masa sadakta, ka faɗi gaskiya. Na uku ya ce masa to ka bani labari game da al-ihsan. Manzon Allah sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu.
Ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka ganin sa, to shi yana ganin ka. Waɗannan su ne martabobi na magada Qur'ani. ثم أورثنا الكتاب الذي نصطفينا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Mataki uku kenan na al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka gaji wannan littafi na Qur'ani. Mataki na farko shine musulmi, mataki na biyu mai imani, mataki na uku mai kyautatawa wajen bautan Allah. Sai ka hau mataki na farko kake zuwa mataki na biyu, sai ka hau mataki na biyu kake zuwa mataki na uku. Idan kana matakin farko, to sunanka musulmi kadai. In ka hau mataki na biyu, sai a kira ka mumini. In ka hau mataki na uku, sai a kira ka mai kyautata ibadar Allah, muhsin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ka duba littafin sa Al-Iman, shafi na 305, da kuma Al'amru bil Ma'ruf, shafi na 66. Haka nan kuma ka duba littafin Ibn Abil Izz al-Hanafi, Sharh al-Aqidati Tahawiyya, shafi na 347. Ibn Taymiyyah ya ce ja'ala ad-din wa ahlihi thalatha tabaqatin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka addinin musuluncin nan akan matakaloli guda uku. Musulmai suna kan matakaloli guda uku. Awwaluha al-islam, matakala ta farko ita ce matakalar musulunci. Wa awsatuha al-iman, matakala ta tsakiya ita ce matakalar imani. Wa a'laha al-ihsan, matakala da ta fi ɗaukaka daga cikin matakala uku ɗin nan ita ce matakala ta kyautata ibadar Allah. Shekul Islam ya ce, wa man wasala ila al-uliya, wanda Allah ya nufe shi da isa matakala ta ƙarshe, ita ce matakala ta uku. To wannan mutumin faqad wasala ila allati taliha, dole ne ya kasance ya tsallake matakalan farko da ta biyu. Fal muhsin, wanda ya kai matakala ta uku daga cikin matakala uku ɗin nan, wato na martaban musulunci, shine wanda ya kai matakalar kyautata ibadar Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan mutumin za ka kira shi mumini kuma za ka kira shi musulmi. Yace fal muhsin mu'min wal mu'min muslim. Idan aka ce wa mutum mumini, to shine mutumin da ya hau matakalar farko ta musulunci kuma ya hau matakala ta biyu wacce ita ce ta imani. Wa ammal muslim, ya ce amma idan aka ce wa mutum musulmi kawai, fala yajibu an yakuna mu'minan, ba sharadi ba ne wannan mutumin ya kasance mai imani. Don haka za a samu mutum musulmi ne amma kuma ba shi da cikakken imani. Amma ba a samun mumini wanda bai ɗauki sharuɗan musulunci ba. Haka nan kuma ba a samun mutum muhsin mai kyautata ibadar Allah kamar yana ganin Allah. Dole sai ya tsallaka matakalar musulunci da kuma matakala ta imani. Don haka matakalu ɗin nan guda uku ne. Alal misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin matakalu uku ɗin nan yanda mala'ika Jibril ya taho masa da tambayoyi. In ka duba littafin Sahih Muslim a mujallar na farko shafi na 91 da kuma littafin Ibn Majah, akwai hadisi ingantacce da ke cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 246, hadisin Huzaifatul Yamani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa, "Uhsuli kulla man talaffaza bil Islam." Duk mutumin da ya furta kalmar musulunci, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, annabi ya ce masahabbansa ku ƙirga shi cikin al'ummata. Matuƙar ya furta kalmar shahada, to yana cikin al'ummata. Abin nufi shine matuƙar mutum ya furta kalmar shahada, to ya hau matakalar musulunci na farko, ko da yana zina, ko da yana sata, Ko da yana shan giya, ko da yana sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan mutumin yana nan akan matakalar farko ta addinin musulunci, ita ce matakalar al-islam. A wannan matakala kana samun mutane masu sabon Allah. Don haka duk mutumin da ya hau matakalan farko ana ce masa muslim, musulmi. Ta yiwu yana sallah, yana zakka, yana haji, ta yiwu yana azumin watan Ramadan, ta yiwu wannan mutumin ya furta kalmar shahada, kuma za ka iya samunsa yana sabon Allah. Abin da ake dubawa shine ayyukan sharrinsa sun fi yawa akan ayyukan alkhairinsa. Saboda haka shi musuluncinsa a harshe yake, bai kan zuciya ba. To wannan shi ake barinsa akan matakalan farko, matakala ta al-islam. Mutumin da ya hau matakala ta biyu fa, in ka duba silsilatu sahiha, hadisi na 550, hadisin Abu Umama al-Bahili, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallah, mal iman? Ya Rasulallah, menene imani?" Mun san musulunci, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zama musulmi. To waye mumini? Ya za a yi in gane na hau matakala ta biyun nan, na tsallake matakalar a kira ni musulmi kawai, za ma a iya kira na mumini? Zan iya ganewa ne ɗin nan yanzu mumini ne? Kawai sai manzon Allah ya bashi amsa, ya ce masa, idza sarratka hasanatuka, idan ka tuna kyawawan ayyukan da kake yi sai ka ji daɗi, wa sa'atka sayyi'atuka, da ka tuna munanan ayyuka da kake yi sai ka ji ranka ya ɓaci, fa anta mu'min. To wannan lokaci ka hau matakala ta biyu, ka hau matakalan da za a iya kiranka mumini, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe mumini yana iya sabon Allah. Bambancinsa da mutumin da ke kan matakalar farko da za a ce mar musulmi kawai, shi mumini in ya saba ma Allah yana tuba, kuma duk sa'ilin da ya tuna sabon Allah sai ya ji ransa ya ɓaci, in ya tuna ayyukansa masu kyau sai ya ji daɗi. To duk sa'ilin da ka ji a zuciyarka irin wannan yana faruwa da kai, manzon Allah ya ce to da alamar ka hau matakala ta biyu, ka ma wuce a kira ka musulmi, yanzu ka zama mumini, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fal mu'min ya'si wa yatubu. Mutumin da ke mumini yana iya sabon Allah. Kada ka ɗauka mumini bai saba ma Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mumini yana iya sabon Allah. Bambancin sa da wanda ke tsurar musulmi kawai shine shi mumini in ya saba ma Allah, ya tuna sabon Allah, sai ya jiransa ya ɓaci. Kun san yana ɗaya daga cikin sharuɗan tuba, annadmu ala ma fata, ka yi nadamar abin da ya wuce, ko ka tuna da ka yi zina sai ka ji ranka ya ɓaci, ka tuna da ka taɓa shan giya ka ji ranka ya ɓaci, ka tuna da ka taɓa sata ka ji ranka ya ɓaci. Manzon Allah ya ce in ka tuna ka taɓa sabon Allah ka ji ranka ya ɓaci, to akwai imani cikin zuciyarka. Mutumin da ba shi da imani in ya tuna sabon Allah daɗi yake ji. Mutumin da yake da imani in ya tuna ya saba ma Allah sai ransa ya ɓaci. Saboda haka shi mutumin da ya hau matakala ta biyu, malamai suna cewa halinsa mutawassitun, yana tsakatsaki, kamar yadda Allah ya bayyana mana cikin suratu Fatir, ya ce wa minhum muqtasid. Daga cikin magadan Qur'ani akwai wanda halin sai ke tsakatsakin alheri da sharri. To shi musuluncinsa ya ma tsallake harshe ya shiga zuciya. Mutumin da musuluncinsa ke kan harshe kadai shi ake kiransa musulmi. Wanda musuluncinsa ya tsallake harshe ya shiga zuciya shi ake kiransa mumini. Shine wanda halinsa ke tsakanin abu biyu, yana sabon Allah kuma yana tuba, yana saba ma Allah yana tuba. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim. Matukar mutum yana nadama yana tuba, to ana fatan Allah zai yafe masa kafin ya bar duniya. To sai mutumin da ke kan matakala ta uku, yana da kyau mu lura. Mala'ika Jibril ya ce masa, akhbirni anil ihsan ya Muhammad, ka bani labarin menene ake kira al-ihsan, kyautatawa. Sai manzon Allah ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, in baka ganinsa to shi yana ganinka. Mutumin da ya kai wannan matakala ta bautan Allah kamar yana ganin Allah, sallah in ya tsaya yana yin ta ne kamar yana ganin Allah, zakka in zai fitar kamar yana ganin Allah, azuminsa kamar yana ganin Allah, hajjinsa kamar yana ganin Allah, tafiyarsa kamar yana ganin Allah, mu'amalarsa baki ɗaya kamar yana ganin Allah. Wanda ya kai wannan matakin shine wanda ya kai mataki na ƙarshe daga cikin matakalan musulunci guda uku. Wannan shi ake cewa khairuhu aksar, alherinsa ya fi yawa akan sharrinsa. Wannan shi ake nufi da attaqwa, kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya kai wannan mataki, to shine wanda da an karanta masa Qur'ani take ke ɗauka. Shine wanda Allah ke ce mana zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafin Qur'ani babu shakka a cikinsa shiriya ne ga suwaye? Masu kiyaye Allah, waɗanda suka kai matakala ta uku daga cikin matakalin musulunci. Sun hau matakala ta al-ihsan, suna kiyaye dokokin Allah, sun haɗa siffa ta musulunci, sun haɗa siffa ta imani, sannan kuma gashi suna da siffa ta ihsani. Don haka imanin su bai tsaya kan harshe ba, ya shiga zuciya kuma yana majiki. Faqala fi wasfihim, shi yasa Allah ya bayyana mana wajen siffanta su, ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suke imani da abin da ya ɓuya. Kaga wannan yana cikin siffofin mumini. Wa yuqimuna salata, suna tsaida sallah, wannan yana cikin siffofin musulmi. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan suna taimakawa daga abin da muka azurta su. Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Me ya ce gaba?
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗanda Qur'anin nan yake zama dalilin shiriyansu. Kada mu manta Allah ya gaya mana su ne almuttaqin, su ne waɗanda suke imani da abin da ya ɓuya, gaibi. Menene gaibi? Duk abin da ɗan adam bai ganin sa shine gaibi. Ba ka ganin Allah, ka yarda akwai Allah, har ma kuma in ka tsaya sallah kana ganin kamar ga Allah a gabanka, don haka sai kana kyautata sallah. Ba ka ganin mala'iku, amma saboda Allah ya ce akwai su ka yarda. Ba ka ganin aljannu, domin Allah ya ce akwai aljannu sai ka yarda. Za a tashi filin hisabi a kiyama, ka yarda. Akwai siradi, ka yarda. Za a yi ceto ga wasu in sun shiga wuta, ka yarda. Wasu za su tafi wuta, abin nan, ka yarda. Duk waɗannan abubuwa ilimi ne na gaibi. Wa yake imani da gaibi sai mumini. Allah ya ce sun yi imani da abin da duk ya ɓuya. Waɗannan su ne waɗanda za ka karanta musu Ƙur'ani har kuma Ƙur'anin ya zama dalilin shiryarsu. Mutumin da bai yarda akwai Allah ba, bai yarda da gaibi ba, ko ka karanta masa Ƙur'ani aikin banza kake. Allah ya ce wa yuqimuna salata, kuma suna tsaida da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna taimako da dukiyarsu. Mutumin da ba shi da imani da gaibi bai iya taimako da dukiya. Sannan Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne waɗanda suke imani da abin da muka saukar maka, wannan Qur'ani. Sun yarda da Qur'ani, sun yarda da hadisai da kake zuwa da su, wa ma unzila min qablika, sun yarda da littattafai da muka saukar gabanin zuwanka. Ba mu taɓa ganin a taura ba, amma saboda Allah ya gaya mana cikin Qur'ani ya taɓa saukar da wani littafi a taura ga Annabi Musa, sai muka ce mun yarda. Ba mu taɓa ganin Injil ba, amma Allah ya gaya mana cikin Qur'ani ya saukar da wani littafi ya ba mu Annabi Isa sunansa Injil, sai muka yarda. Ba mu taɓa ganin Zabur ba, amma domin Allah ya gaya mana cikin Qur'ani ya saukar da littafi Az-Zabur ya ba mu Annabi Dawuda, mun yarda. Kai ba ma wannan ba, Allah ya gaya mana ya saukar da littattafai da yawa ga annabawa masu yawa, duk mun yarda. Ba mu taɓa ganin su ba. Wa bil akhirati hum yuqinuna, Allah ya ce kuma suna da yaqini game da lahira.
Yaƙini, ba ma gaskantawa ba, suna da yaƙini, suna da tabbacin akwai kiyama. To waɗanda suka ɗauki waɗannan siffofi su ne waɗanda Ƙur'ani ke zama dalilin shiryarsu. Allah ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne suke kan wannan shiriyar ta Allah. Wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗannan su ne suke tsira daga banu Adam a ranar tashin kiyama, ba su ba ƙamshin wuta, da an tashi filin hisabi, bayan an gama hisabi tafiya aljanna suke. Allah ka samu na ciki. Ashe Qur'ani yana zama dalilin shiriya ne liman yattaqi, ga wanda ke taka tsantsan. Waye almuttaqi? Suwaye almuttaqun? Hudan lil muttaqin. Ka koma littafin lugga, mecece attaqwa? Zamanin Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yarda, ya duba Qur'ani ya ga Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafin Qur'ani babu shakka daga gun Allah yake, kuma shiriya ne amma fa ga muttaqin. Sayyidina Umar yana so ya zama cikin su, yana so ya kasance cikin waɗannan muttaqin. Sai ya dubi cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗaya daga cikinsu wanda ake gani ya fi sauran ilimin Qur'ani shine Ubay bin Ka'ab, wanda musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho gare shi ya ce Allah ya umarce ni in ɗauki karatu wajenka. Malamai suke cewa Annabi ya yi haka ne saboda ya bayyana darajar Ubayyu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba domin ilimin Ubayyu bin Ka'ab ba. Sannan Umar ya kira shi ya ce ya Ubay, Allah ya ce Qur'ani na zama dalilin shiriya amma fa ga wasu almuttaqin, masu takwa. To menene at-taqwa? Faqala, sai ya ce masa hal akhadta tariqan za shaukin? Ya Umar, ka taɓa bin wata hanya mai ƙaya, hanya ce ga ƙayoyi a cikinta, ka taɓa bi? Qala, sai Sayyidina Umar ya ce na'am, na taɓa bi. Qala, sai ya ce fa ma amilta, me kai lokacin da zaka bi hanya? Sayyidina Umar ya ce tashammartu wa hazartu, ai da na taho na ga hanyar tana da kaya, sai na naɗe hannayen riguna na, na naɗe kafafun wanduna na, na tattara rigana wuri guda domin kada kayar ta kama. Wa hazartu, na dinga taka tsantsan, in na tsora kafana nan sai na lura kafin in tsora kafar wani gu, da haka har na wuce inda kayan yake. Kala, sai ya ce fa za ka takawa, ka ji abin da ake nufi da attaqwa, taka tsantsan shine kai. Yace shine, ya ce to su ne almuttaqun. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Qur'ani shiriya ne ga muttaqun. Suwaye almuttaqun? Suwa su ne masu taka tsantsa da duniya. Duniyar baki ɗaya suna taka tsantsan da ita, to su ne waɗanda Qur'ani ke zama dalilin shiryarsu. Su ne waɗanda suka hau matakala na uku, sun hau matakalan ƙoli, matakala ta al-ihsan, wanda manzon Allah ya ce ta'budullaha ka annaka tarahu. Kaga taka tsantsan, ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa. Idan mutum ya hau kan wannan matakala to ya zama waliyin Allah. Ka koma suratu Yunusa aya ta 62, Allah ya ce mana ala inna awliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Su wane ne?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala, ku sani, kuna so ku san waliyan Allah? Inna awliya Allahi, waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, sannan kuma ba su bakin ciki. Wannan kalma da yawa muna jinta, wasu ba su gane abin da take nufi ba. Waliyi ba shi tsoron wani ba Allah ba, sannan bai bakin cikin rasa komai matuƙar ba Allah ba. Baka tsoron kowa sai Allah, sannan kuma baka bakin cikin rasa komai sai dai rashin Allah. Don haka in ka zo mutuwa, Mala'ika sai ya maka albishir babu tsoron nan gare ka na makomar da za ka isa ka tarar da ita, sannan kuma babu bakin ciki ko damuwa gare ka don abin da za ka bari a baya. Allah ya yi alkawari zai kula ma da ‘ya'yanka da matanka da ‘yan uwanka. Yanda ka rayu duniya baka tsoron kowa sai Allah, sannan baka bakin cikin rasa komai sai dai bakin cikin rasa Allah. Duk mutumin da ke tsakanin biyu ɗin nan, tsoron Allah, bakin ciki na rasa Allah, dole rayuwarsa za ta zame cikin taka tsantsan. Shi yasa Allah ya ce mana su ne allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Kun ga sun hau matakala na biyu. Wa kanu yattaquna, kuma sun kasance suna hattara. Yattaqun, wasu na fassara wai suna tsoron Allah. Attaqwa ba tsoron Allah ba ne. Attaqwa, abin da ake nufi da kalmar attaqwa shine hattara, taka tsantsan. In an ce almuttaqun, ana nufin masu hattara, masu taka tsantsan. Karka ce attaqwa shine tsoron Allah. Ittaqillah, kai taka tsantsan da Allah, kai hattara da Allah, ba ka ji tsoron Allah ba. In ana so a ce ma ka ji tsoron Allah, sai a ce yakhshillah, ka ji tsoron Allah. Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, waliyai su ne waɗanda suka yi imani sannan kuma sun kasance suna hattara. Kada ku manta, wannan ita ce wasiyar farko da kuma wasiyar ƙarshe da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma dukkan ɗan adam a suratul Nisa'i. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne, shi ya halicce shi. To sai ya ce mana walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, hakika mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi gabanin zuwan ku ya ku musulmai. Su waye aka ba su littafi kafin mu? Yahudu, Nasara. Allah ya ba mu banu Isra'ila littafai, at-Taura, Injil, Zabur. To duka littafan nan Allah ya ce a cikin su duka mun faɗi wata kalma. In ka bincika at-Taura zaka ga kalma, ka bincika Injil zaka ga kalma, ka binciki Zabur zaka ga kalma. Allah ya ce wa iyyakum, kuma musulmai, mu muku irin wannan wasiya ga ta nan cikin Qur'ani. Mecece wasiyar? Anittaqullah, ku kiyaye Allah. Wannan ita ce wasiyar al'ummar farko da kuma al'ummar ƙarshe. Wa in takfuru, idan kuka kafirce ma Allah, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, ba ku cutan Allah. Abin da ke cikin samai nashi ne, na ƙasa ma nashi ne. Wa kana Allahu ganiyan hamida. Allah ku dama can ya kasance wadatacce abin godiya, ko ba ku gode masa ba Allah ana gode masa. Yana da mala'iku wanda annabi ke cewa babu taƙi guda a sama faɗin hannunka, ka ɗaga hannunka sama daidai faɗin hannunka, ba a samun taƙi guda a sama wanda ba mala'ika wanda ke bautan Allah. Kuma saman ma ba guda ba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, kai al'arshin Allah ma akwai mala'ikun da ke ɗaukansa. Kuma dukkan su godiyar Allah suke suna bautansa. Don ka kafirce masa sai me? Ibadar dama da kake kai take kara, ba ta karan Allah. Don ka kun kafirce ba ku cutar Allah da komai. Wa kana Allahu ganiyan, Allah wadatacce ne, ibadar ku ba ta ƙara ma Allah komai, rashin ta kuma ba ta rage ma Allah komai. To wasiyar farko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma al'umma magabata da kuma mu musulmai, wannan wasiya ita ce mu kiyaye Allah. Ittaqullah, ku bi Allah da takawa, bi ma'ana ku yi taka tsantsan da Allah Tabaraka wa ta'ala, ku yi hattara da Allah maɗaukaki. Tunda Allah ya yi wasiyan nan cikin littafan magabata, at-Taura, Zabur, Injil, gashi kuma cikin Qur'ani. In ka duba Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1782, Amr bin Abi Salma, Allah shi kara masa yarda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya gaya masahabbai, Yace musu, amma wallahi na rantse muku da Allah, inni la atqakum lillah, na fi ku kiyaye Allah. Sayyidul awliya, shugaban waliyan Allah. Inni la atqakum lillah, na fi ku kiyaye Allah, wa akshahum lahu, kuma na fi ku tsoron Allah. Kun ga ashe kalma biyun nan suna da bambanci, al-khashiya wa taqwa. Inni la atqakum lillah, na fi ku kiyaye Allah, ya ce wa akhshakum lahu, kuma na fi ku tsoron Allah. Me yasa? Saboda shine shugaban waliyan Allah. Allah ya umarce mu mu kiyaye Allah. Manzon Allah ya ce na fi ku dukkan ku kiyaye Allah, kuma na fi ku tsoron sa. Saboda haka duk sa'ilin da manzon Allah ya tashi tsaye zai yi jawabi ga musulmai har ya bar duniya, daura aure ne, huɗuba ce ta juma'a, huɗuba ce ta idi, idan manzon Allah zai yi jawabi ga sahabbansa sai ya karanta wasu ayoyi guda uku cikin Qur'ani. Dukkan su abin da Allah ke gaya mana shine mu yi taka tsantsan da shi. Aya ta farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tsaya zai yi huɗuba, akwai abin da ke gabatarwa: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdi Allah fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ya karanta aya ta farko, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Manzon Allah sai ya ce musu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku yi hattara da Allah, ku kiyaye Allah, hakka tuqatihi, yanda ya cancanta a yi hattara da shi, ku kiyaye Allah yanda ya cancanta a kiyaye shi. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kada ku yarda ku mutu face kuna musulmai. Duk sa'ilin da annabi ya tashi zai yi jawabi ga musulmai sai ya gaya musu haka. Don babu kyauta, malamai suka ce babu kyautan da Allah zai ma dan adam wacce tafi Allah ya baka takawa, damar kiyaye shi. Babu kyautan da tafi wannan, in ji malaman sunna. Don haka duk sa'ilin da manzon Allah ya tashi zai yi jawabi ga musulmai sai ya kawo wannan aya ta Ala Imran, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Ayoyin guda biyu ne. Akwai wata wacce Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha mastata'tum.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله.
Yace wattaqullaha mastata'tum wa
اتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Na'am.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Akwai wata ayar Allah ke cewa ittaqullaha, ku kiyaye Allah, mastata'tum, daidai iyawanku. Wannan kuma Allah ya ce ku kiyaye Allah yanda ya cancanta a kiyaye shi. Sai manzon Allah yake ɗaukar wancan daidai iyawarku, a'a, sai yana amfani da wannan yanda ya cancanta a kiyaye shi. Duk sa'ilin da zai jawabi sai ya gaya wa musulmai, ku kiyaye Allah, ku yi hattara da Allah yanda ya cancanta a kiyaye shi. Sannan sai ya kawo aya ta suratul nisa'i, farkon suratul nisa'i, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Wannan yana farkon suratul nisa'i. Duk sa'ilin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai jawabi ga musulmai sai ya kawo waccan aya ta suratu Ala Imran, ya kawo wannan aya ta ya ayyuhan nasu, farkon suratul nisa'i, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Ubangijinku, ku yi hattara da Ubangijinku.
Sannan ya kawo kuma wata aya da take cikin suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Aya ta uku ita ce wacce ke cikin suratul Ahzab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku kiyaye Allah. Kun ga duka ayoyi ukun nan kalma ɗaya ce ake ta maimaitawa, ittaqullaha, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Me yasa annabi yake yawan maimaita ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah? Saboda masu takawa kaɗan ne cikin al'ummarsa. Kana iya tambaya, wai an ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Akwai wanda ya taɓa faɗa, na ji da kunne na. An ce littafin nan, wani kirista ne, wai an ce Qur'ani shiriya ne ga musulmai, sun kasa shiriwa. Ai bai sani ba, musulmai hawa uku ne. Saboda jahilci, musulmai iri uku ne yanda Allah ya kasa su cikin Qur'ani da kansa, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani. Akwai musulmi, akwai mumini, akwai kuma wanda ya kai daraja ta attaqwa. Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafi babu shakka shiriya ne gawa wanda ya hau daraja ta ƙarshe daga cikin martabobi uku na musulunci. Don haka kar ka dubi musulmai ka kwatanta da aikinsu, ba kowaye Allah yake nufi Qur'ani na zama dalilin shiryarsa ba. Hudan lil muttaqin, ba a ce hudan lil muslimin ba. Da an ce hudan lil muslimin, Qur'ani shiriya ne ga musulmai, to kowa da ya shiryu. Sai Allah ya ce hudan lil muttaqin, kaɗan ne, ba su da yawa. Don haka yasa duk sa'ilin da manzon Allah ya tashi jawabi sai ya ja hankalin mutane, ittaqullah, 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 ku yi hattara da Allah, ku kiyaye Allah, ku yi taka tsantsan da al'amarin Allah. Abin da zai gwada maka su kaɗan ne shine in ka duba suratul Waqi'a da Allah ya ba mu labarin yadda za mu tashi a filin hisabi, ya ce wa kuntum azwajan salasa.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Karanta mana su.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Kashi na farko kenan.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Kashi na biyu kenan.
والسابقون السابقون.
Haka ne fa.
أولئك المقربون.
Allah ka samu cikin su.
في جنات النعيم.
Sai ya ce mene?
ثلة من الأولين.
Mene?
وقليل من الآخرين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa kuntum azwajan salasa, za ku kasance nau'i uku a filin hisabi. Wa kuntum azwajan salasa, za ku kasance nau'i uku a filin hisabi. Fa ashabul maimana, ga ma'abota dama, ma ashabul maimana. Wa ashabul mash'ama, ga ma'abota hagu, ma ashabul mash'ama. Sannan kuma wasabiquna sabiquna, ga wasu waɗanda sun tsere ma kowa. Shi yasa Allah ya maimaita kalman sau biyu, wasabiquna sabiquna, waɗanda sun tsere ma kowa, sun tsere ma kowa. Ula'ikal muqarrabuna, waɗannan su ne na kusa da Allah. Waɗannan sun tashi hannun dama da al'arshi, waɗannan suna hagu da al'arshi. Waɗanda suke hagu da al'arshi mutanen banza ne, Allah ka saba ma cikin su. Wasabiquna sabiquna, ga waɗanda sun ka tsere ma kowa wajen bautan Allah. Allah ya ce fi jannatin na'im, suna cikin gidajen aljanna mai cike da ni'ima, sullatun min al-awwalina, da yawa suna cikin na farko, wa qalilun min al-akhirin, kaɗan ne a mutanen ƙarshe. Allah ka samu cikin waɗannan ƴan kaɗan. Ka duba silsilatu sahiha hadisi na 791 da Mishkat, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari da Abu Salabat al-Khushani. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ahabbakum ilayya, waɗanda na fi so daga cikin ku ku musulmai, Wa aqrabakum minni fil akhirah majalis, waɗanda za su fi zama kusa da ni a ranar tashin kiyama. Waɗanda na fi so cikin ku su ne za su fi zama kusa da ni a kiyama. Manzon Allah ya ce su ne ahasinukum akhlaqan, waɗanda suka fi ku kyan hali. Waɗanda suka fi ku kyan hali to su ne na fi so a ranar tashin kiyama, kuma su za su zama suna kusa da ni. Kada ka yarda a siffanta ka da mugun hali. Sai annabi ya ce wa inna abghadakum ilayya, waɗanda na fi kyama cikin ku ko musulmai, wa ab'adakum minni fil akhirah, waɗanda suka fi nisa da ni a ranar tashin kiyama, aswa'ukum akhlaqan, su ne waɗanda suka fi ku mugun hali. Masu munin hali, komai sallar su, komai azumin su, komai zakkan su, komai hajjin su, komai alherin su, matuƙar suna da munin hali, manzon Allah ya fi tsanar su fiye da kowa, kuma sun fi kowa nisa da manzon Allah a ranar tashin kiyama. Don haka in kana so ka zan cikin almuttaquna, malamai suka ce dole sai ka gyara halinka. Ka duba hadisin da ke cikin Ar-Rawdun Nadir, hadisin Abu Zarr al-Ghifari da Mu'az dan Jabal da Anas bin Malik, hadisi na 855. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ittaqillaha haythu ma kunta. Kana so ka zan kusa da ni a kiyama, kana so in so ka a ranar tashin kiyama, to ka yi taka tsantsan da Allah duk inda kake. Ana ganin ka kana kiyaye Allah, ba a ganin ka kana kiyaye Allah. Ka je inda jama'a suka san ka kana tsoron Allah, kana inda ma ba wanda ya san ka kana kiyaye Allah. In kana kiyaye Allah to za ka zan cikin waɗanda za su zo kusa da ni a ranar tashin kiyama. Kuma ga abin da zai taimaka maka, wa atbi'is sayyi'atal hasana tamhuha. Duk sa'ilin da kai mummunan aiki to kai ƙoƙari kai mai kyau sai ya share wancan. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka zauna da mutane ka yi mu'amala da su da kyakkyawan hali. In kai haka a ranar tashin kiyama babu wanda zai zo kusa da ni fiye da kai. Saboda haka duk mutumin da ke daraja ta waliyin Allah zaka samu mutum ne mai kyawun hali. Duk mutumin da ke taka tsantsan da Allah, yake hattara da dokokin Allah, to wannan mutumin zaka samu Qur'ani na zama dalilin shiriyarsa. Shi yasa Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne suke kan wata shiriya ta ubangijinsu, wa ulaika humul muflihun, kuma waɗannan su suke tsira a ranar tashin kiyama. Allah ka samu tsira. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wata sanarwa, sai akwai tambayoyi. Akwai wata sanarwa cewa gobe akwai wata taro, wani taro da za a yi a ina ne? Akwai da shike wannan taro nasu ne, amma suna gayyatar mutane a Federal Medical Center da ƙarfe 4 ba? Insha Allah zan halarta bi iznillah. Allah samu dace. Na bismillah, tafaddal. Karanta su sai su shiga da wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. ثم أما بعد. السلام عليكم مالك.
Alaikum assalam.
Menene hukuncin yin hayaki a musulunci?
A hayaki a musulunci? Wani irin hayaki yake nufi? Babu laifi mutum ya sa hayaki a ɗakinsa saboda ya kamshi, akwai turaren wuta. Babu kuma laifi ma mutum ya nemo hayaki ya sa saboda ya magance ma kansa sharrin iska. Ka duba Fathul Bari, malamai sun nuna rashin laifi a kai, duk da dai akwai waɗanda ke ganin akwai laifi a kai. Amma ana duba irin hayakin da ka sa. Hayaki ne irin na bokaye da ‘yan bori, ko hayaki ne wanda yake da ɗan asali daga hadisin annabi. Misali, annabi ya ce habbatu sauda ɗan ice ne mai albarka, idan mutum ya hayaki da shi a nan ana ganin babu laifi. Kamar misali zaitun ya samu hadisan annabi da suka nuna bishiya ce mai albarka, kamar inabi, kamar dabino, duk wani bishiya wanda yake yana da asali a hadisi da kuma sunnar Manzon Allah to babu laifi. Amma abin da zai zama boka ne ko wani dan bori ya baka, wannan bashi da kyau.
Malam, mace da mace za su yi musafa hannu da hannu?
Shin mata na musafaha? Ƙwarai, babu laifi mata su yi musafaha tsakanin juna, babu laifi a kai.
Malam, ni ne na buɗe savings account sai kuɗin suka karu, to malam, yaya zan yi da su, wato wannan kuɗin da suka karu a kai?
Mai ba da sadakan su.
A zuwa ga malam, tambaya ta a nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ruqiyya na fitar da aljani? Domin wasu na cewa duk malamin da ya ruqiya na fitar da aljani shi boka ne, shin haka ne?
Ta wannan ƙarya ne. Su waɗanda ke faɗan su ma sun san ƙarya suke faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ko shakka ya yi ruqiya game da wasu mutane da iska, wato aljani, ya shiga jikinsu, ya musu addu'a sun warke. Hadisai ba ɗaya ba, ba biyu ba, da yawa. Amma su waɗanda ke cewa ƙarya ne suna dai ƙaryatawa ne kawai saboda son zuciyarsu. Wallahi sun sani har ga Allah annabi yayi, domin akwai littafai da suka yi bayanin haka. Kuma wannan fatawa har an kai ta gaban majalisar koli na fatawan musulunci da ke Makka, Rabitatul Alam, sun rubuta. In ka duba littafin da aka na amsa tambayoyi da malaman fikihu na duniya suka yi, za ka gani ga suna a littafan suna masu yawa. Na'am.
Malam, na ji an ce matar aure ba kyau tana karatu ana ji a waje, to malam, menene hukuncin matar da ta yi wa'azi har ma aka yi kaset?
Sautin mace ba al'aura ba ne. Mace ta yi wa'azi ga ‘yan uwanta mata babu laifi, sunna ne. Don mata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi karatu, sun karantar da mu. Cikin karatun da muke ta yi za ku ji mun kawo hadisi wata mata ta ruwaito. To ya kai ta ruwaito? Wanda bai buɗe bakinsa ba za a ji abin da ke faɗa? Ci gaba, malam.
Tambaya ta malam ita ce, na ajiye gemu, babana ya ce in aske, in ban aske ba ba shi ba ni.
To a ina ganin shi da ya aje gemu ya san sunna ya aje. Shi babansa ko da bai san gemu bai san sunna, amma kuma ba zai saba wa baban ba. Ya kamata ya ƙoƙari ya ja hankalinsa da hikima. Ko do ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, don yana tsakanin hadari, yana cikin hadari ya saba wa mahaifinsa a samu kiyayya ta shiga tsakaninsu, wannan haramun ne. Don haka wajibi ne ya ɗauki matakai da duk zai iya na binsa da lalama yadda zai fahimci raya sunna wajibi ne a kansa. A wasu suna garaje sai ya ce ba zan aske din ba, ya gaya masa da kaushin hali, yana ganin kamar ya raya sunna, bai san kuma yana cikin fushin Allah ba. Tunda Allah ya ce ka ja hankalinsu ko ka zauna lafiya da su, ya kamata ya zama ka bi su da lalama, ka bi su da hikima. Akwai wasu mutane da suke jin nauyin su, ka haɗa su da su, in ma zai zama a haɗa da malamai da sauransu, duka dai da hikima da siyasa yadda za a dai rabu lafiya. Ba wai a hana abin a ke umarninsa kuma a masa tsiwa ba, wannan ba kyau.
Don Allah malam, ina so ka yi jan kunne ga matayen da ba sa kiyaye hakkin aure tsakaninsu da mazajensu, musamman ma hakkin da a kansa aka gina auren.
To babu shakka wannan nasiha ce ta yi ko ya yi. Abin da ya faɗa ɗin nan ya ma isa, ba ma sai mun ƙara komai a kai ba. Aure amana ce ga ita mata da shi miji, wanda walahunna mislu allazi alaihinna, haka Allah ya faɗa. Yanda Allah ya umarci miji ya kiyaye dokokin Allah cikin aure, haka Allah ya umarci mata ta kiyaye dokokin Allah. In miji ya bi Allah akan dokokin sa ya samu lada, in mace ma ta bi haka tana da lada. Duk wanda ya saba ma Allah kuma akwai laifi a kansa. Don haka wajibi ne mu kiyaye wannan amana da take tsakaninmu. Karanta wannan.
Tana cewa babarta ce take ɓata sallah da sauran wasu ayyuka, idan ta yi mata magana ta gaya mata gaskiya sai ta kama zagi, tana cewa ta rabu da ita. Shin idan ta ƙyale ta ba ta da laifi?
Ne na ga wajibi ne ta ƙyale ta, don da alamar ba ta iya wa'azi ba. Ya kamata mutum ya koyi wa'azi daga gida. Alamar gyatuman kama baka iya bi da ita a lalama ba, kuma daga wa'azi a je ga zagi. To sai ta ɗauko wata hanya, ta bi wata hanya kuma na wa'azin. Amma in dai zai kai ga gyatuman za ta yi faɗa da zagi, to ta barta. Ta je ta nemo wata da za ta yi mata wa'azin ta yadda.
Malam, ina hukuncin iyayen da suke fifita nema wa yaransu ilimin boko akan Arabiya ta hanyar kuɗi, wani akan ₦50 sai a kori ɗan shi a Islamiyya, amma idan boko ne ko 5,000 ne zai biya dan a bar yaro.
Ina ga amsar wannan tambayan kowa ya san ta nan, shi ma da ya rubuta ya san amsan. Yana hukuncin mutumin da ya fifita boko akan Islamiyya, ya san amsa. Ina hukuncin mutumin da yake mako bai biya ma 'ya'yansa kuɗin Islamiyya, ya san amsa. Wato nasiha ce a fakaice. Wa ya kamata ina ga wannan malamin Islamiyya ne.
Kuma gaskiya wajibi ne mutanen mu su gane. Wallahi matuƙar ba mu nuna kishi kan addinin nan ba, ba wanda zai zo ya tsare mana shi. Dole ne mu tsaya mu nuna kishi mu raya addinin nan. Mun kai wani lokaci wanda ko bokon kai wajibi ne ma ka dawo tukuna ka san musulunci. Domin duniya yanzu hankalinta ya karkata akan addinin nan, ana so a ga bayan duk wanda ya riƙe sunnar Manzon Allah. To kaga wallahi matuƙar ba mu taimaki addini din da bokon ba, don ta bokon ma ana taimakon addini. A yanzu ma taimakon addini ta bokon ya fi ƙarfi, tunda ba yadda za a yi ka karanta musuluncin ka samu wani matsayi na gwamnati, wani za ka samu, wani kuma ya fi ƙarfinka. Ba za a haramta neman boko ba, amma bai kamata kuma a sake da neman ilimin musulunci ba. Biyun nan wajibi ne musulmi ya haɗa su.
Malam, menene hukuncin mai yin alwala amma baya wanke kafa sai dai yayi shafa?
To ya yi kuskure, don kuma manzon Allah yana shafa, yana wanke kafansa, sai dai in ya zama ya shafa socks ne ko takalmi. Wannan akwai muhawara tsakanin malamai, kuma babu shakka akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya alwala ya saka socks, da ya sake zuwa zai wata alwala, misali ta la'asar, in yayi alwalan babu laifi ya shafa wannan socks ya sallarsa. Akwai masu faɗin haka. Idan ya ɗau wannan fahimta ne yayi, ba a cewa ba shi da sallah, tunda akwai hadisai da suka goya masa baya. Ina fatan an gane, akwai hadisai ingantattu, kuma duk mutumin da ya riƙe hadisin manzon Allah ka da shi yana da wuya. Amma ga mutumin da haka kawai zai yi alwala ya ki dan dai tsaurin kai da kuma nuna shi yana shi'a, to wannan kaga ina ganin akwai jahilci tare da shi. Muna tsoron ya zama ibadar sama ba a karɓa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala ya wanke kafa. Ya kamata mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai muna neman tsira, muna fatan Allah shi karɓi ibadar mu, dole mai irin ta manzon Allah.
Malam, ina tambaya, ni dai na ji an ce an ga wata a rediyo, ni ma na tashi da azumi, amma ban yi niyya ba sai kashi gari. To idan an ga watan sallah an sha ruwa, yaya zan yi, malam?
Zai rama ƙwarai, domin kuwa niyya dole ne ga azumi ko? Tunda bai niyya ba, ba azumin sa.
Tambaya ta malam ita ce, na ji wasu malamai suna cewa wai idan mace ta je aikin hajji ba tare da muharraminta ba, to ba ta da hajji. Shin haka ne?
Babu shakka laifi ne mace ta je haji ba muharrami, amma ba a cewa ba ta da haji. Ta iya tafiya tare da ayarin mata ai. Ko kuma zai zama ta tafi da wani muharrami, okay, ba mijinta ba muharrami, ta iya tafiya da ayarin mata. Wannan babu laifi a kai.
Don Allah malam a warware min wannan bayani. Tambayan kuma shine kamar haka, wai in mutum yana bacci ba kyau wai a tashe shi, to yaya matar da ta tashi mijinta da daddare ya tashi yayi nafila, tana da laifi?
Ba ta yi laifi ba, ta raya sunnar Manzon Allah, don Annabi ya ce in mace ta tashi mijinta yana nafila raka biyu ta yi, Allah zai gina mata gida a aljanna. Amma sai ta kiyaye hankalinsa, don in ya gaji ya kwanta ta tashi. Yawa. Da tun da ba wajibi ba ne ko? Kar ku manta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah haka kawai tashi ya je gidan Sayyidina Ali, ya zo ya tada shi, ku tashi ku yi sallah. Sayyidina Ali kuwa yana auren yarsa. Ku tashi ku yi sallah, Sayyidina Ali ya ce, a wai ranmu ba hannun Allah yake ba ne, in ya ga dama ba sai ya bar mu ba mu yi sallah. Sai Annabi ya jiyo yana tafa hannayensa ya ce, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Kai mutum akwai gardama. To ya zai yi da shi? Shawara ce, nafila ne, don haka ya kamata ki kiyaye hankalin mijin. Idan wanda yake son ya bacci ne, wani ya wuni yana faskare, mijinta faskare yake. Ko wani ya wuni yana tukin mota, wani ya wuni yana aikin wahala, ya zo ya kwanta yana shirga bacci, ita ta wuna gida tana bacci rana. Da daddare tana da nishadi, kawai ta zuba man ruwa. Wai ya tashi yana nafila raka biyu, kaga wannan sai mata bugu. Ita ta jawo. To ana duba hankalin mijin da hankalin ita matan da kuma yanayin rayuwarsa da yanayin aikinsa. Yawa, don haka gaskiya wannan ba wajibi ba ne wajen raya sunna mu kiyaye, kuma gaskiya ne mutum in yana bacci ta da shi yana zama kuskure, matuƙar ba ibada ce zai yi ba. Sai dai kuma idan larura ta zama tilasta ta da shi din, amma ga hadisai sun nuna mana mace na ta da mijinta cikin dare su yi nafila, miji na ta da matarsa cikin dare su yi nafila. Don haka tsakanin ma'aura wannan babu laifi a kai insha Allah.
Assalamu alaikum malam, ga tambaya ta zuwa gare ka. Malam, tun da ka fara wa'azi ban taɓa jin cikakken bayani akan tsarki da alola da wankan janaba da kuma wankan da farillan sallah da sunnoninsu Da mustahabbansu da sauran hukunce-hukuncensu. Don Allah malam, muna da yawa ba mu san hukunce-hukuncensu ba. Don haka nake nema malam kai mana cikakken bayani a kai.
Ya akwai kama bari aka tambaya bashi nan.
Malam, ko da ya kama ƙasar guda ne.
Bata ji na yi bayani kan abin da ya shafi alwala, sallah, wanka, sauransu ba. To ai saboda ba abin da aka kira ne a nan garin ba kenan. Wannan wajibi ne mai son yin sai tafi ina? Yawwa, je makaranta. Idan kuma ana son ya kasa sai a zo mai tsada. Ko da laifi gata mala. Na bismillah.
Malam, mutum zai iya barin masallacin da yake itikafi ya je wani masallacin tafsiri?
Ka ba zai bari ba.
Tambaya ta biyu, ranar Juma'a mutum ya shigo masallaci kuma an cika, sai ya rinka tsaga mutane don ya zo sahun gaba. Malam, ina so a bani haske akan irin wannan.
Ba a zo muka yi bayani ba kyau. Ba kyau mutum ya dinga tsallake mutane a masallaci, ba ma masallaci ba, duk inda suke zaune ya ce shi sai ya shiga ya tafi can gaba, ba kyau.
Wani mutum ne ya kai karan makwabcinsa kotu a dalilin ya sayar da gidansa bai gaya masa ba, dalili kuwa da ya gaya masa zai saya. Dan Allah malam, ina so a fahimtar da ni akan wannan.
Ya yi daidai, saboda kuwa akwai hakki na maƙwabtaka. Kafin ka sai da gida wajibi ne ka shawarci makwabcinka. Ba mamaki ka kawo masa wani wanda ba za su shirya ba. Sai to zan sai da gida, kuma ina tsoron kada in sayar da gidan nan wani wanda ba za ku shirya ba ya saya. In kana da mai saya wanda kake ganin zama da shi zai za ka iya zama da shi, sai ka kawo. Wannan yana babin shufu'a, zaman tare. In ka je ka sai da gidan, mai yiwuwa shi wannan mutumin yana da saukin hali, ka je ka sayar ma gidan ga wani mai kaushin hali, kaga ba za a haɗu ba, sai a ta tashin hankali. Don haka yasa ake son a shawarci makwabta duk wani abin da za a yi, musamman ya danganci sai da fili tsakanin juna. Su kenan? Eh, lokaci yayi, na ga yayi ko? Sai a bari haka. Har ma.
Akwai Aminu Ambassador ake neman sa. Aminu Ambassador ko? A Aminu Ambassador ana neman sa a ƙofar masallaci.
Na ramu. Tafadda lafiya. Wa alaikum assalam.
Da ya wuce ne akwai ƙasar da kai wa'azi ne ba ta akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya. To lokacin ni kuma ina yin ibada, lokacin ma ban san me ma sallah ba ma, ba na damuwa da sallah, ba na sallah, ba na kome, ba ruwana da ibada. To sai na zo na sayi ƙasar nan, ga shi wannan ne ma ya sayar mini, wancan Sani ne ya sayar mini ƙasar. To sai na zo na sayi ƙasar nan, na zo na sayi ƙasar nan, to kace wanda karanta kul ya ayyuhal kafiruna, kul huwa falaki nasi. To sai na zo ina da ayatul kursi da amara rasul. To ina addu'an nan, amma Allah ya jarrabe ni. Ya kai sati ɗaya ba na sallah kuma ban fasa ba. Rana ɗaya sai na ga kawai na tashi da daddare da asuba, ba abun da zuciya na yake sai in tafi masallaci. Ina ta zuwa masallaci, ina ta zuwa masallaci har ya kai kwana 3. To a take haka sai ibada ya shige. Kuma daga lokacin har zuwa yau ban fasa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya ba kafin mutum ya kwanta ya nafila ya yi barci. To hakika lallai malam, abun da kake faɗa kana faɗan gaskiya. In mutane suna bin wannan sunna yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwanciya nan, to hakika malam in ka dawo sai dai kaga da mutane sun canji ba. Shine nace wannan ya kamata in gode wa Allah, kuma in gode ma yadda kake nasiha nan, ubangijin Allah ya buɗa maka, Allah kuma ya baka aljanna.
صلوا على النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أمورنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية، وميتة سوية، ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا وصيامنا واغفر خطيئاتنا ونسألك الأولى من الجنة. اللهم إنا نسألك الأولى من الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Wannan kuma shine ƙarshen tafsirin wannan rana a cikin wannan MP3 wanda Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya gabatar. Kada ku manta, cibiyar addinin musulunci na Darul Islam wanda ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura da Randa Ba wannan Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita shirya muku wannan MP3, kuma ga masu buƙata za su iya samu a shagonta da ke wannan adireshi. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya cikin Hausa: 08060302275. Ga shi a cikin Hausa da Turanci: 0 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum warahmatullahi.